Kuma tambaya ta biyu, ita tana son mijinta, shi ma mijin yana son ta, kuma tana masa da'a, kuma yana mata da'a, sai dai ita matsalan ta kishi. Ita ma ta san ta ce matsala tana da kishi. To ita kishin ta fa har ma a sallah an ta yi tana addu'a, Allah kar ka ba mijina ta biyu, ka banni ni ɗaya. A kin shiga gonan Allah, ai ba zai amsa miki ba. Abin da ya ce a yi kuma ke kina cewa kar a yi, kamar ki ce ki roƙi Allah ne, Allah ni kan ka banni a duniya kan nan mutu. A ya riga rubuta kullu nafsin sa'iqatul maut, tunda ya ce masana wasu lasa wa ruba, ke dai ki roƙi Allah ya kawo ta gari. Ta ce ni mai kishi ne, ina so na zauna ni kadai, daga ni sai mijina a duniya. Kai a aljanna ma ko hurul aini ba na so ma a ce ya haɗu da su. Yadda muka yi zaman mu a duniya haka kuma mu yi a aljanna daga ni sai shi. Kai kin cuce shi, ya za ki hana shi hurul aini zuhura budunuha? Ai baki sani ba, in Allah ba shi hurul aini ba kishi za ku yi ba, su masu yi muku hidima ne, masu kuma kula da ku ne, masu ƙarawa aljanna ne daɗi tsakanin miji da mata. Matar da suka zauna lafiya da mijinta har suka rabu lafiya, to za su haɗu a aljanna kuma sai a ba su hurul aini, zawwajnahum bi hurul ain, sai kuma a aura musu. Kun ga ko aljanna ba a barin mutum da mace ɗaya, ke kuma kina addu'an a barki a duniya ƙwallin ƙwal, amma aljanna a barki ƙwallin ƙwal. Wannan addu'a naki ina roƙonki hajiya ki canja, ki roƙi dai na alkhairi. Kuma ko kin ci gaba da wannan addu'a ba za ta karɓu ba, saboda Allah ya ce a yi, ke kuma kina cewa kar a yi. To kin ga na Allah ai shine daidai. Masana kin ji biyu, ka auri mata biyu, wasu lasa ka auri mata uku, waruba ka auri mata huɗu. To amma ke kina cewa Allah ka banni daga ni sai shi a duniya saboda kishinki. Allah warkar da ke wannan kishi. Wannan kishi naki ciwo ne, Allah sa kar ya zama dalul udal, ciwo wanda ba shi da magani. Ki yi ƙoƙari, lokacin da annabi zai auri Ummu Salma, ita ma ta ce wa annabi ni mace ce mai kishi. Ya ce Ummu Salma zan roƙi Allah, Allah ya warkar da ke kishinki. Allah kuma ya warkar da Ummu Salma, ta ji zuciyanta sawai ƙalau, ba ta riƙo, ba ta gaba, ba ta ƙiyayya, ba ta jin haushi, ba ta baƙin ciki da wani abun da wata mace take da shi. Allah sake ma Allah ya miki haka.